A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta roƙi matasa su ƙara haƙuri kan tsadar rayuwar da ake ciki a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar ƙwadago wato NLC ta musanta janyewa daga zanga-zangar da ake shirin yi. Daga ƙetare kuma a labaran za ku ji cewa masu zanga-zanga sun ƙona tutocin Isra'ila da Amurka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau 25 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ya daidai da 19 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ga labaran bi da bi. Sakataren gwamnatin tarayya George Akume da mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu sun jagoranci wani taro da ministocin gwamnatin Tinubu a jiya Laraba game da barazanar zanga-zanga da matasa ke yi kan tsadar rayuwa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, wanda ya zanta da manema labarai bayan kammala tattaunawar, ya roƙi 'yan ƙasar nan su ƙara haƙuri tare da ba gwamnati lokaci. Ya ƙara da cewa babu buƙatar yin zanga-zanga domin gwamnati tana ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki, kuma tana kira ga 'yan ƙasa su ƙara haƙuri a fifita zaman lafiya fiye da komai. Shirin zanga-zangar da ake yi kan tsadar rayuwa wanda aka tsara gudanarwa a ranar 1 ga watan Agusta a sassan ƙasar nan na ci gaba da jan hankali musamman a kafofin sada zumunta. Hukumar agajin gaggawa ta NEMA a ƙasar nan ta ce ta karɓi 'yan ƙasar nan 158 da suka maƙale a Libya wanda suka sauka a tashar jirgin saman Legas. Hukumar ta ce sun ƙunshi mata 45 da maza 77 da yara mata 14 da yara maza 12 da kuma jarirai 10 maza da mata. Kamar yadda NEMA ta wallafa a shafinta na X wanda a da aka fi sani da Twitter. Hukumar ta ce za a ba su horo na koyon sana'o'in hannu bayan kammala tantance su. Jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a jihar Kano sun kama wani ma'aikacin banki tare da wasu 'yan kasuwa guda uku da laifin almundahana ta kuɗi a jihar. An kama mutanen ne a hanyar Unity Road, kasuwar Kantin Kwari a Kano. Biyo bayan sahihan bayanan sirri dangane da mutanen da ake zargi da safarar wasu maƙudan kuɗaɗe. Hukumar ce ta sanar da haka a shafin sada zumuntarta na X. Bincike ya nuna cewa waɗanda ake zargi sun ƙware wajen karɓar kuɗaɗen naira da suka lalace daga bankuna daban-daban, tare da cire wasu 'yan kuɗaɗe daga kowane bandir sannan su ajiye sauran asusun wani banki na daban, inda kuma ma'aikacin bankin da suke aiki tare zai rubuta ajiyar kuɗin a matsayin ainihin cikakken adadin kuɗin da suka amsa. A lokacin da aka kama su, jami'an sun ƙwato naira miliyan 7.5 daga hannun waɗanda ake zargi. Hukumar ta ce za a gurfanar da su a gaban kuliya bayan an kammala bincike. Kamfanin Meta ya sanar da goge shafuka 63,000 na 'yan ƙasar nan da ke damfarar mutane ta hanyar fakewa da soyayya da kuma maula. Meta da ke da mallakin Facebook da WhatsApp da Instagram ya ce galibin waɗanda suka fi faɗawa tarkon 'yan damfarar maza ne a Amurka. Sanarwar kamfanin ta ce shafukan da aka goge sun ƙunshi 2,500 na gungun mutane 20. Kamfanin ya ƙara da cewa mazambatan kan yi barazanar fallasa hotunan batsa na waɗanda suke son yaudara idan har suka ba su kuɗin da suka nema bayan musayar hotunan da suka yi tsakaninsu na tsawon lokaci. Ƙasar nan dai ta yi ƙaurin suna kan harkar zamba a intanet wanda ake kira da 'yan Yahoo Yahoo. Kamfanin ya ce sabbin fasahohin da aka samar ne suka taimaka wajen gano mazambatan. Ana ganin matsalar matsin rayuwa da ake fuskanta a ƙasar nan ta sa ayyukan zamba a intanet suka ƙaru, wanda galibi matasa ke yi. Ƙungiyar ƙwadago wato NLC ta musanta iƙirarin cewa ta janye daga zanga-zangar ƙasar da ake shirin gudanarwa a ranar 1 ga watan Agusta, da ta bayyana rahotannin a matsayin ƙarya. A cikin wata sanarwa da ta fitar a shafin sada zumuntarta na X wanda a da aka fi sani da Twitter, NLC ta fayyace cewa ba za ta iya janyewa daga zanga-zangar. NLC ta kuma nuna goyon bayanta ga zanga-zangar da ake shirin gudanarwa tare da amincewa da mawuyacin halin tattalin arzikin da 'yan ƙasar nan ke fuskanta saboda manufofin gwamnati. NLC ta buƙaci Shugaba Tinubu da ya shiga tattaunawa da jagororin zanga-zangar domin biyan buƙatunsu, inda ta ba da shawarar a guji amfani da ƙarfi wajen mayar da martani ga rashin jin daɗin jama'a. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na TCR. Da ƙetare, dubban masu zanga-zangar adawa da ake a yaƙin Palestine sun tattaka tare da ƙona tutocin Isra'ila da Amurka a wajen ginin Majalisar Dokokin Amurka yayin da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ke gabatar da jawabi. Kazalika sun kuma kunna wa wani mutum-mutumin Netanyahu wuta. Mr. Netanyahu ya zargi masu zanga-zangar da kasancewa wawayen da Iran ke amfani da su ne. Ana ci gaba da neman mutanen da zaftarewar ƙasa biyu suka ritsa da su a kudancin Habasha wato Ethiopia, inda mutane ke amfani da shebura da hannunsu domin tona laka. Ana fargaban cewa adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa.
Zuwa yanzu an gano gawarwakin mutane kusan 230, yayin da aka fara cire rai kan ƙara samun waɗanda suka tsira da rayukansu. Manema labarai sun rawaito cewa galibin waɗanda suka mutu sun rasa rayukansu ne a yayin zabtarewar ƙasa ta biyu a ranar Litinin, bayan da jama'a suka yi tururuwa a wurin da ta farko ta afku don taimakawa waɗanda suka maƙale. Gwamnatin ƙasar na shirin kwashe mutanen da ke zaune a yankunan da ke kewaye da yankin saboda gudun afkuwar wata zabtarewar ƙasar. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa gwamnatin tarayya ta roƙi matasa su ƙara haƙuri kan tsadar rayuwar da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan. A kuma labaran kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta musanta janyewa daga zanga-zangar da ake shirin yi a ƙasar nan. Da ƙetare a labaran kun kuma ji cewa masu zanga-zangar adawa da yaƙin Falasɗin sun ƙona tutocin Isra'ila da Amurka. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, TikTok, YouTube domin samun labarai da rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.